الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 18 ga watan Safar, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 25 ga watan tara 2021 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muke karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 221 a cikin wannan sura tare da tafsirin Fatiha. Muna cikin aya ta 282. Kafin mu kai ga karatunta, akwai ɗan uwa kamar da muka sani, Alhaji Iro, wanda aka yi masa rasuwa, mahaifinsa ya rasu, da ya tafi gida wajen ta'aziyya. Da aka mana addu'a wannan mahaifi nashi, Allah ya masa gafara, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah ya sa ya huta, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa. Su kuma Allah ya ba su haƙurin rishi, mu kuma in tamu ta zo Allah ya cika mana da imani. Akwai shi ma mai ɗaukar hoto, Alhaji Mustapha, da shi ma mahaifiyarsa ba ta da lafiya, tana likita kwance, shi ma ya tafi wajen jinya. Da haka muna addu'a Allah ya ba ta lafiya, Allah ya sa kafara ne, Allah ya tashi kafaɗunta. Da su da sauran al'ummar musulmi wanda suke cikin hali na rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu. Yan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rahama, ya gafarta musu, ya sa aljanna ce makomarsu. Mu kuma in tamu ta zo Allah ya cika mana da imani. Ayat da muke ciki ita ce ayatul daini, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب، وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل.
Na'am.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة، وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم، فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يدار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
A bayanai da maganganun magabata akan abin da wannan aya ta kunsa ya gabata a cikin majalisai guda huɗu da suka gabata wanda muka yi na tafsirin wannan aya, wanda wannan shine majalisinmu na biyar a cikin wannan aya, wanda a karatunmu na ƙarshe mun zo ƙarshen gabar da Allah subhanahu wataala ya ce wala yudarra katibun wa ashhidu idza tabaya'tum wala yudarra katibun wala shahid wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. Ku kafa shaida idan kun yi ciniki, idan kun sayar, to ku kafa shaida, kuma kada mai rubutu ko mai shaida ya cutar, ko kuma kada su a cutar da su. Wa in taf'alu, idan har kuka aikata, fa innahu fusuqun bikum, to wannan fasikanci ne game da ku, ma'ana zai kai ku zuwa ga fadawa fasikanci. Sai Allah ta'ala ya ce wattaqullah, wannan shine ci gaban karatunmu. Ya ce wattaqullah ay ittakhizu wiqayatan min azabillah, ku riƙi kariya daga azabar Allah. Wannan kuma zai kasance ne ta hanyar bin umarninsa da kuma nisantar haninsa. Allah subhanahu wata'ala yana sanar da mu abin da zai zama maslaha ga al'amarin addininmu, abin da zai zama maslaha ga al'amarin rayuwarmu. A duk lokacin da muka kiyaye dokokinsa, muka amsa kiran da ya mana, muka nisanci hanin da ya yi, to za mu samu rayuwarmu cikin maslaha. To kaga wannan ya nuna wajabcin kiyaye dokokin Allah. Dole musulmi idan yana so ya samu kansa cikin natsuwa da kwanciyar hankali da salama da sa'ada da hutun rai a duniya, ya je kuma lahira ya samu sakamako, to dole ya zamo ya kiyaye dokokin Allah. Shi yasa a duk lokacin da Allah ya bayanin wani hukunci, to sai ya biyo bayansa da wattaqullah. Irin wannan jumlar mun ci karo da ita a cikin wannan sura so adadi da dama, inda Allah subhanahu wataala bayan ya tabbatar da wasu hukunce-hukunce, to sai ya ce mu ji tsoron Allah, ma'ana mu kiyaye wa'annan dokokin, domin a ciki ne sa'adar mu take, a ciki ne za mu samu sa'ada, za mu samu maslahohinmu da muke buƙata na duniya da lahira. Allah ya ce wa yu'allimukumullah. Wannan wawun din malamai suka ce lil isti'naf ce, akwai wanda suka ce wawul atafi ce, amma magana mafi kyau, magana mafi inganci, wawun ce lil isti'naf. Ba zai inganta ba a ce wawun ce lil ataf. Ba za a ce jumlar wa yu'allimukumullah an yi atafinta ne akan wattaqullah. Idan aka ce haka, to sai kasance kenan sai mun zama masu bin dokar Allah ne sannan za mu samu ilimi. Alhali kuma waƙi'i ba haka ya nuna ba. Za ka ga mutane da yawa ba sa jin tsoron Allah kuma ga su da ilimi. Kenan ilimin Allah, ilmantarwar Ubangiji, ana samunta tare da takawa ko wanda ba ko ma ba tare da takawa ba. Akwai wanda ba su da takawa amma kuma suna da ilimi, amfani ma suke yi da ilimin suna lalata addinin Allah, amfani suke yi da ilimin suna cutar da al'ummar musulmi, suna cutar da addini. Don haka kaga ashe ba takawar bace take samar da ilimi, duk da cewa ilimi yana karuwa ta hanyar takawa, ilimi yana karuwa ta hanyar takawa, amma wannan za a same shi ne daga wasu dalilai na daban wanda ba wa'innan ba. Wasu dalilai, an samu dalilai a shari'a da suka nuna takawa tana sa ilimi ya karu ta dalilin takawa. Mutumin da ya zo mai kiyaye dokokin Allah, wannan yana sawa iliminsa ya karu, amma ba ita bace take zama dalilin wato ainihin samun ilimin. Da haka malamai suka ce ba za a yi atafinta ba akan waccan jumla da ta gabata. Allah ta'ala ya ce wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa yu'allimukumullah, kuma Allah yana ilmantar da ku, Allah yana sanar da ku dokokin shari'a. A nan akwai goranta mana ilimi, akwai nuna mana minna da Allah subhanahu wataala ya yi mana. Allah subhanahu wataala yana nuna wa bayinsa wata babbar ni'ima da ya musu, wadda ita ce ni'ima ta ilmantar da su da ya yi, bai bar su cikin duhu ba. Allah ta'ala ya ce wa yu'allimukumullah, kuma Allah yana ilmantar da ku, bai bar ku cikin duhu ba, ku yi ta tafiya kuna karo, kuna fagamniya a cikin duhu. Allah bai muku haka ba, sai ilmantar da ku, kuke tafiya a cikin haske na ilimi. A nan sai mu fahimci cewa addinin musulunci Ashe ya ƙunshi hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da ibada, ya kuma ƙunshi hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da mu'amala tsakanin halitta da halitta da halitta. Ba wai ya ƙunshi kawai mu'amala tsakanin ko alaƙa tsakanin Ubangiji da bawa ba ne. Ya ƙunshi wannan, kuma ya ƙunshi alaƙa tsakanin wato bawa da ɗan uwansa bawa. Domin bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana wannan fuskantarwar da suka zo a cikin wa'annan ayoyin da ayoyin a cikin wannan ayar da ayoyin da suka gabata, sai Allah ta'ala ya ce wa yu'allimukumullah, kuma Allah subhanahu wata'ala yana ilmantar da ku. To kaga wannan a ciki akwai rusa riyawar masu cewa addinin Musulunci ya zo ne kawai don ya inganta alaƙar da take tsakanin bawa da mahaliccinsa. A nan kaɗai Musulunci yake aiki, amma mu'amala tsakanin mutane da mutane, mutane su ne za su zauna su tsara wa kansu yadda za su ma'amalci junansu. To ga wannan ayar tana rushe wannan riyawar tasu. A nan kuma sai mu fahimci cewa ashe shi asalin ɗan adam a cikin jahilci yake, haka aka haife shi a cikin jahilci, bai san komai ba sai da Allah ta'ala ya sanar da shi. Shi yasa ya ce wa yu'allimukumullah, kuma Allah yana ilmantar da ku. Ba dan ilmantarwan Allah gare ku ba da ba za ku samu ilimi ba. Shi yasa Allah a wata aya ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Yace Allah ya fitar da ku daga cikin cikin iyayenku, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba a lokacin. Wa ja'ala lakum as-sam'a, kuma sai ya sanya muku ji, wal absara da gannai, wal af'ida da kuma zuciya, la'allakum da zuciyoyi, la'allakum tashkurun, domin ku yi masa godiya. A suratul Nahl aya ta 78. Kaga ashe asalin dan adam haka Allah yake zuwa da jahilci, bai san komai ba. A hankali a hankali Allah yake ilmantar da shi har ya san abubuwan da ya sani na ilimi. Sannan a cikin wannan jumla akwai tabbatar da wato sifa ta ilimi ga Allah subhanahu wataala da ce wa yu'allimukumullah, Allah yana ilmantar da ku. Malami dole ya zama mai ilimi, ban da za a ce mai ilmantarwa shi kuma baya da ilimin. Bayan da za a ce ga malami yana ilmantar da ilimi kuma shi baya da ilimi, ba zai yiwu ba. Tunda har Allah ta'ala ya ce Allah yana sanar da ku, yana ilmantar da ku, to ya nuna mai yana da wannan sifa ta ilimi, shi yasa yake ilmantar da mu. Sannan a ciki muna fahimtar cewa ilimi babbar kyauta ce da Allah subhanahu wataala ya ma bayinsa, da ya ce wa yu'allimukumullah. Shi yasa Allah yake gaya mana duk abin da kaga Allah ya gaya mana shi, ya goranta mana shi, to wannan yana nuni zuwa ga cewa wannan ni'ima ce ba kankanuwa ba. Shi yasa a wani gurin ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa Allah yawan mu'minai babbar kyauta a yayin da ya aiko wani manzo a cikinsu, min anfusihim, daga kawunansu, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, kuma yana ilmantar da su ilimin littafi alqur'ani, wal hikmata da sunna, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, a yayin da suka kasance kafin zuwan wannan manzon suna cikin bata bayyananne. Ashe minna da muka samu ta ilimin shari'a, ni'ima da muka samu ta ilimin shari'a da Allah ya aiko mana manzon Allah da ita, wannan ba karaman ni'ima bace ba. Ko shakka babu ilimi yana daga cikin mafi girman ni'imomi, a yanda Allah subhanahu wataala yake cewa yarfa'ullahu alladhina amanu minkum, yarfa'ullahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka darajar waɗanda suka yi imani daga cikin ku, walladhina utul ilma darajat, da wanda kuma aka bawa ilimi, dukkaninsu Allah yana ɗaukaka darajojinsu a suratul Mujadala aya ta 11. Da haka malamai suka zanto su ne magada annabawa a fagen ilimi, sun gadi ilimin annabawa, su suke karantar da abin da annabawa suka zo da shi na saƙo. Da wannan malamai suke cewa falalar ilimi ta fi falalar dukiya, ko haɗawa ba a yi, babu muƙarana tsakaninsu. Falalan ilimi ta fi falalan mai, ta fi falalan dukiya, domin shi ilimi kamar jihadi fi sabilillah yake. Matsayin ilimi matsayin jihadi fi sabilillah, domin shi addinin Musulunci yana yaɗuwa ne ta hanyoyi guda biyu, ta hanyar ilimi da kuma makami, ta hanyar ilimi da kuma takobi. Shi takobi da shi ake kaskantar da abokanan gaba wanda suka ce ba za su bari a yi addinin ba, ko ta halin kaka sai sun hana ruwa gudu, to da takobi ake kaskantar da su. Idan kuma suka kaskantar da kai, shi kuma ilimin sai ya haska musu hanya, ilimin sai ya haska musu hanyar da ya kamata su bi.
Don haka kaga ashe dukkaninsu biyun makamai ne da ake amfani da su domin yin jihadi. A duk lokacin da maki ya kaskantar da kai ga musulunci, ya miƙa wuya ga dokokin musulunci, ya yadda zai bayar da jizya, to kaga anan sai a daina yaƙarsa, kuma sai a daina yaƙarsa da takobi. Idan har ya miƙa wuya ga dokokin musulunci, ya yadda zai bayar da jizya ko da bai musulunta ba, to daga nan sai a daina yaƙarsa da takobi. Amma shi ilimi jihadi ne wanda yake wajibi a karantar da shi ga kowa. Jihadi ne wanda ko da kafiran sun miƙa wuya, sun sallama, sun kaskantar da kai, to kuma za a ci gaba da karantar da ilimi, ba za a daina ba. Akwai lokacin da za a ajiye takobi, akwai lokacin da za a ajiye bindiga na jihadi saboda babu bukatansa a lokacin. Amma shi ilimi babu lokacin da babu bukatarsa. Sannan kuma shi jihadi da takobi ko jihadi da makami ana yin sa ne kadai ga kafiran da suka bayyana kafircinsu, kafiran da suka bayyana kafircinsu. Amma ba a yakar munafiki da takobi, ana yakarsa ne mai da ilimi. Ba a yakarsa da takobi, munafiki ba a yakarsa da takobi, sai dai a yaƙe shi da mai da ilimi. Da ilimi ake yakar munafiki. Da haka kaga a ilimi shi idan aka tashi yaƙi da shi, akan yi amfani da shi ga mai akan kafiri, akan yi amfani da shi akan munafiki. Munafiki akan yaƙe shi da ilimi, kafiri wanda ya bayyana kafircin sama ana yaƙarsa da ilimi. To amma yaƙi na takobi, yaƙi na makami akan yi shi ne kaɗai akan kafirin da ya bayyana kafircinsa kuma ya yi ƙoƙarin hana addinin musulunci ya gudana, da shi ake yaƙa da takobi. Amma jihadi na ilimi ana yin sa, ana yaƙar munafiki da shi, ana yaƙar kafiri da ya bayyana kafircinsa da shi. To kaga ashe makamin ilimi a fagen jihadi har ma ya fi wato ainihin makami wanda ake amfani da shi na takobi ko abin da ya kama da haka. Da wannan za mu fahimci cewa ashe neman ilimi yana daga cikin mafi muhimmancin al'amurra, musamman a irin wannan lokaci da muke ciki. Jihadi na ilimi yana daga cikin mafi muhimmancin al'amurra, musamman a irin wannan lokaci da muke ciki da fitintunu suka yi yawa, du'at ashar, du'atu sharri suka yi yawa, masu kira zuwa ga sharri suka yi yawa. Akwai buƙatar a tashi a karantar da ilimi sahihi, lafiyayye, ilimi na Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mutane su fahimci ina aka dosa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah, kuma ku ji tsoron Allah, kuma Allah yana sanar da ku, yana ilmantar da ku. Wallahu bi kulli shay'in alim. Shi kuma Allah game da dukkanin komai masani ne. Cewa game da dukkanin komai ya ƙunshi duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai, Allah ya san da su, ya san halin da suke ciki. A nan akwai tabbatarwa Allah mai umumul ilm, akwai tabbatar da umumin ilmin lahi ta'ala, gamewar ilimin Allah ta'ala ga dukkanin komai. Dace wa huwa bi kulli shay'in alim, ko wallahu bi kulli shay'in alim, shi Allah masani ne game da dukkanin komai. Da haka akwai tabbatar da cewa ilimin Allah wato ilimi ne wanda ya game dukkanin komai. Sannan akwai tabbatarwa Allah wato wannan suna na alim, akwai tabbatarwa Allah suna na al'alimu. Allah daga cikin sunayensa akwai mai, akwai al'alim. Sannan akwai tabbatarwa Allah wannan sifar da take ƙarƙashin wannan sunan, wanda shine sifa ta al'ilm, tabbatarwa Allah wannan sifa ta al'ilm, da kuma sauran sifofi da za a tabbatar bi tadammun da kuma da za a tabbatar da su bil ilzam. Da haka ilimin Allah gamamme ne, ya game dukkanin komai. A ciki kuma akwai raddi ga 'yan mazhabar ƙadariya, akwai raddi ga 'yan ƙadariya, sawa'un wanda suke gulat daga cikinsu ko wanda ba gulat ba. Gulatul ƙadariya su da wanda suke cewa Allah subhanahu wata'ala bai san abin da yake abkuwa ba daga cikin ayyukan bayi. Gulatul sufi, abin nan gulatul qadariyya, su suke cewa Allah bai san abin da yake faruwa ba daga cikin ayyukan bayi sai in idan abin ya faru. Shi kansa Allah bai sani ba sai in abin ya faru. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Al-Aqidatul Wasitiyya yake cewa sai dai masu irin wannan aƙidar 'yan kaɗan ne. Wannan yana magana a zamaninsa, masu irin wannan aƙidar 'yan kaɗan ne. Wannan yana magana a zamaninsa. To ba mu sani ba a yanzu sun ƙaru ko sun ragu masu irin wannan aƙida ta cewa Allah subhanahu wata'ala bai san abu zai faru ba sai ya faru.
Ibn Taymiyyah da ya ce a lokacin su dai ba su da yawa, ba mu sani ba yanzu karuwa suka yi ko raguwa suka yi. To amma duk da haka ayar kuma raddi ce akan waɗanda su ma ba gulat ɗin ba, wanda su qadariya ne amma ba gulat ba irin wa'annan. Su kuma alqadariya wanda ba masu zurfafawa ba, su da wanda suke cewa Allah subhanahu wataala ya san abu zai faru, duk abin da zai faru Allah ya sani, amma kuma ayyukan bayi Allah baya nufa, bai nuface su ba. Abinda bawa zai aikata baya aikata shi da nufin Allah, ba da nufin Allah ya aikata shi ba. Shi bawa yana cin gashin kansa wajen iradansa da aikinsa. Cice innal insana mustaqillun bi iradatihi wa fi'lihi. Shi mutum yana cin gashin kansa game da iradansa da aikinsa. Allah ya san zai yi, amma kuma ba da irada, ba da nufinsa zai aikata ba. To kaga wannan shi ma dai gurɓatacciyar aƙida ce, duk da ba su kai waɗancan zurfi ba, ba su kai waɗancan zurfafawa ba a wajen kafirci. Da wancan su sun korewa Allah ilimin gaba ɗaya, Allah bai san abu zai faru ba sai ya faru. To duka ayar tana yin raddi gare su. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa nazuruhum bil ilmi fa in aqarruhu bihi husimu. Yace ku in za ku yi munazara da su, ku yi munazara da su da ilimi, ku yi munazara da su akan ilimin Allah. Idan har sun yarda Allah yana da ilimi, husimu, to an kayar da su a husuma. Wa in ankaruhu kafaru, idan sun yi inkarin ilimin Allah kuma sun kafirta. In za ka yi munazara da qadariya kawai akan ilimin Allah za ka yi jayi, kaka shiga wani waje, kawai ijayya da su akan ilimin Allah. Idan suka yarda Allah ya san komai, Allah duk komai yana faruwa ne bisa ilimin Allah, shikenan an kayar da su. Idan kuma suka ce ba su yarda ba, shikenan sun kafirta. Akan wannan sai mu ce ayar da Allah ya ce wallahu bi kulli shay'in alim, wannan jumla da Allah ya ce wallahu bi kulli shay'in alim, dalili ne akan cewa ayyukan bayi suna faruwa ne bisa ga iradar Ubangiji. Domin idan ba su faru bisa muradinsa ba, wato idan ba su ba bisa muradin Allah suke faruwa ba, to ɗayan biyu ne: ko dai mu ce sun faru bisa abin da ya dace da iliminsa, ko kuma sun faru bisa ga abin da ya saba wa ilimin Allah. To idan sun faru bisa ga abin da ya saba wa ilimin Allah, shi Allah ga abin da ya sani, sai kuma abu ya faru ba bisa abin da Allah ya sani ba, to duk wanda ya da wannan ya kafirta, domin ya yi inkarin ilimin Ubangiji. Idan kuma sun faru bisa dacewa da ilimin Ubangiji, to dama haka ne, ba bayan da zai abu ya faru bisa ilimin Ubangiji kuma ba tare da iradansa ba. Dole iliminsa yana tare da iradansa. Da ka kaga ayar sai ta zama raddi ne a gare su gaba ɗayansu. Komai dole ne ya faru bisa ilimin Ubangiji da kuma iradansa. To da wannan za mu fahimci cewa wannan aya mai daraja wadda ake kiranta ayatul dain, wadda ita ce mafi tsawon aya a cikin Alkur'ani, aya mafi tsawo a Kur'ani, za ka karanta ta kaga tana kunshe da adaqqut tashri'at, tana kunshe da zurfafawa wajen nazari kafin a tabbatar da abubuwa na shari'a. Sai da Allah subhanahu wata'ala ya wato ya tabbatar da duk abin da za a tsarawa, zai tsarawa bayansa, to abu ne da ya dace da su a kowane zamani. Da haka an zurfafa makura wajen shar'anta dokokin shari'a, sannan kuma aka shar'anta shari'a akan ahkamit tawjihat, mafi ingancin fuskantarwa, wa an ja'il ishra'a, wato ishra'at, mafi amfanin shar'antarwa, wanda tsarin shari'ar Ubangiji, tsarin da Allah ya shar'anta a cikin wannan ayar da sauran ayoyi, zaka ga yana shiryar da mutane zuwa ga me? Zuwa ga samun kariya wa dukiyoyinsu. Musamman wannan ayar da ta zo tana magana akan yadda za a yi mu'amala ta bashi da kasuwanci. Kiyaye dokar da ya zo a wannan ayar yana sa mutane su samu kariya a dukiyoyinsu, su samu aminci. Duk wata wasila da za a yi amfani da wata hanya da za a yi amfani, mu'amala ce ta bashi, kasuwanci ne, ko ma wace wasila ce, to akwai in sun yi aiki da dokar fuskantarwar Ubangiji, to dukiyarsu za ta samu kariya, ba za ta tozarta ba. Da haka za ka karanta wannan ayar, za ka ga a cikinta akwai addiƙa al'ajiba fi siyagatiha, akwai zurfafawa ƙwarai wajen koro bayanin ayar, ko yadda aka koro ayar daki-daki, to za ka ga akwai abubuwa masu wato na ƙayatarwa da kuma kyan siyaga, kyan koro zance da bayani, ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye kowane lafazi a inda ya dace da shi. Zaka kana karantawa kana jin daɗin ɗanɗanon karatun, lafazzan suna maka daɗi ta yadda zubin baya cin karo da ma'anar. Sannan ka karanta ka ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya cika wa bayi alƙawalin da ya musu a wajen shar'anta musu kowane janibi na shari'a cikin sauƙi, da ya ce bai sanya muku tsanani a cikin addini ba. Zaka akwai sauƙaƙawa a cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake tsara shari'ansa.
Sannan kuma akwai bayar da kariya makura game da duk wani abin da zai yi tasiri wajen tozarta wata harƙalla, wajen kawo wata matsala a wajen wata hulɗa da za a kulla, ko ta kasuwanci ko ta bashi ko wani abu. Duk abin da zai yi tasiri a samu wata matsala, to Ubangiji subhanahu wataala a cikin shar'antawarsa ya kare wannan. Da haka akwai fuskantarwa, akwai irshadat, akwai al-irshad al-jami' ila kulli man yatadammanu wusul al-haqqi wal adl. Akwai fuskantarwa wadda ta game zuwa ga dukkan abin da zai ba wa mutum lamuni da aminci wajen ga ya samu haƙƙinsa ko ya samu adalci a wajen abin da yake nema na haƙƙinsa. Kowane ɓangare an kula da ɓangarensa, kowa kuma zai samu haƙƙinsa ba tare da an zalunce shi ko an bugi hancinsa ba. Shi yasa kafin wannan ayar da abin da zai biyo wannan ayar, idan ka kalli zubin Alƙur'ani, zaka ga yadda Alƙur'ani yake koro tashri'at ɗinsa, yake koro abubuwa na shar'antarwansa ta hanyar da yake dasa tsoro a cikin zukatan masu saurare. Ubangiji idan yana koro bayani a Ƙur'ani a cikin ayoyin da suka wuce da ita kanta wannan ayar da ayoyin da za su zo nan gaba, za ka ga Ubangiji subhanahu a lokacin da yake bayani, ana bayanin, kana sauraro, kana sauraron bayanin da ake yi, sai ka ji wani tsoro yana shiga zuciyanka. Za ka ji wata muraƙaba tana lulluɓe ka, kana jin kamar Allah yana ganin duk abin da kake yi. Sai ka ga mutum ya amsa kiran Allah da gaggawa. A duk lokacin da ake karanta Ƙur'ani ana bayanin abubuwa da shari'a, wato Ƙur'ani ya ƙunsa na dokoki, to ana faɗa za ka ga abin yana kama jikinka, yana ratsa jikinka, tsoro yana kama ka. In akwai inda kake da kuskure, kana ta tunanin bai ka ƙoƙari ka gyara. Saɓanin idan tsarin 'yan adam ne aka zo ana karantawa, idan wani tsari ne da 'yan adam suka, wata shari'a ce da 'yan adam suka tsara wa kansu, aka zo ana karantawa, zaka ji abin baya kama jikinka, baya motsa zuciyanka. Ka je kotu ka zauna, kaga wani lauya ya tashi yana sai ya lauye wani, yana cewa ƙarƙashin sashe na kaza, ƙarƙashin sashe na kaza, sakin layi na kaza a cikin baka, yana ta faɗa, amma abin baya kama zuciyanka. A cikin baka ko a gefen baka ko a ina ne ana ta faɗa, yana ta yi, yana ta, amma sai ka ji abin ba ko aka jikinka ma wani abu tsikar jikinka ba ta zubawa, domin ba tsarin Allah ba ne, ba maganan Allah ba ne. Amma idan ana karanta ayoyin Allah ana bayani daki daki, sai ka ji abin yana kama jikinka, yana kama hankalinka. To ko da babu komai a cikin shari'ar Ubangiji sai wannan tasirin kadai, to ya isa mu yi riko da shari'ar Ubangiji, ya isa ya zane mana dalili akan ɗaukakanta da falalanta, akan cewa kuma wannan tsari ne na Allah. Ko da ba komai a ciki sai wannan, to ya isa mu yi riko da ita. Da haka da a ce musulmi za su yi riko da fuskantarwar Ubangiji a cikin dukkanin sha'anukansu, to da sun samu duk wata sa'ada da suke buƙata ta duniya da ta lahira. Da haka a taƙaice ayar Allah subhanahu wataala ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, iza tadayantum bidainin, idan kuka yi mu'amala ta bashi, bidainin, da wani bashi, ila ajalin musamma, zuwa ga wani ajali musamman da aka ambace shi, faktubuhu, to ku rubuta shi. Wal yaktub bainakum katibun bil adl, kuma lallai ya rubuta a tsakaninku wani marubuci da adalci, ma'ana wani marubuci ya yi rubutu a tsakaninku da adalci. Wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, kada marubucin ya ƙi rubutawa kamar yadda Allah ya ilmantar da shi. Falyaktub, lallai ya rubuta. Wal yumli lillazi alaihi alhaq, kuma wanda haƙƙin ya hau kansa, wanda ake bi bashi, yayi shifta. Wal yattaqillaha rabbahu, kuma ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Wala yabkhas minhu shay'a, kada ya rage komai daga gare shi. Fa in kana alladhi alaihi alhaqu safihan, kuma idan ya kasance wanda bashin ya hau kansa wawa ne, au da'ifan, ko mai rauni ne, aw la yastati'u an yumillahu, ko kuma baya iya yin imla'i shi da kansa, falyumlil waliyuhu bil adl, to waliyansa yayi shiftar da adalci. Wastashhidu shahidaini min rijalikum, kuma ku shaidar da masu shaida guda biyu daga cikin mazajenku. Fa in lam yakuna rajulaini, idan ba su kasance mazaje guda biyu ba, fa rajulun, to a sami namiji guda ɗaya, wa mar'atani, da mata biyu, mimman tardawna, daga cikin wanda kuka yadda da su, min shuhada'i, cikin masu bayar da shaida. An tadilla ihdahuma, domin idan ɗayan su ta manta, fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗayan ta tunatar da ɗaya. Wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u, kuma kada masu bayar da shaida ko karɓan shaida su kiya idan an neme su. Wala tas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajalihi, kuma kada ku kosa ga ku rubuta shi kaɗan ne ko mai yawa zuwa ga ajalinsa. Dhalikum aqsatu inda Allah, yin hakan din shine yafi zama adalci A wajen Ubangiji, a wajen Allah. Wa aqwamu lishahadati, shine abin da yafi tsayuwa ga shaida. Wa adna alla tartabu, kuma shine yafi kusa wato ga kada, wato shine yafi kusa ga kada ku yi shakka. Illa an takuna tijaratan, sai dai idan har ya kasance hulɗar ta kasuwanci ce, tijaratan hadira, wadda kuke yin ta kuɗi hannu, tudirunaha bainakum, da kuke wato jujjuya ta a tsakaninku, falaysa alaikum junahun alla taktubuha, to babu laifi akan ku koda ba ku rubuta ta ba. Wa ashhiru idza tabayatum, sai dai ku kafa shaida a lokacin da kuka kulla cinikin. Wala yudarra katibun wala shahid, kuma kada marubuci ko mai shaida yayi cuta, ko kuma kada a cutar da su. Wa ashhidu idza tabayatum wala yudarra katibun wala shahid. Wa in taf'alu, idan har kuka aikata, fa innahu fusuqun bikum, to lalle shi fasikanci ne game da ku, ma'ana zai kai ku zuwa ga fasikanci. Wattaqullah, kuma ku kiyaye dokokin Allah. Wa yu'allimukumullah, kuma Allah subhanahu wata'ala yana ilmantar da ku. Wallahu bi kulli shay'in alim, kuma Allah game da dukkanin komai masani ne. Sai Allah ta'ala ya ce wa in kuntum ala safari.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضات، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Allah ta'ala ya ce wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda, fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu wa littaqillaha rabbahu wa la taktumu ash-shahada, wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu, wallahu bima ta'maluna alim. Bayan Allah subhanahu wataala ya yi mana bayani akan waccan ayar da ta gabata, sai ya biyo baya da wannan ayar wadda tana da alaka da waccan. A cikin wannan ayar Ubangiji subhanahu wataala zai bayani akan abin da ya wajaba musulmi su aikata shi idan ba su samu marubuci ba da zai rubuta musu bashi a tsakaninsu, idan har suna cikin bulaguro. Suna cikin bulaguro, mu'amala ta bashi ta haɗa su, kuma babu wani wanda zai rubuta, wanda zai rubutu a tsakaninsu. To sai Allah subhanahu wataala ya bayyana hanyar da za a bi, yace wa in kuntum ala safarin, kuma idan kun kasance a cikin halin bulaguro, ai wa in kuntum musafirina, idan kun kasance kuna cikin bulaguro, kuna masu bulaguro. Wannan yayi daidai da faɗin Allah ta'ala a cikin ayar azumi, wa man kana maridan aw ala safarin, wa man kana maridan aw ala safarin, kun kasance akan bulaguro. Aka zo da kalmar ala domin a tabbatar da wato wannan al'amari na shi bulaguro, domin kalmar ala tana nufin, tana nuni zuwa ga al-isti'la, kamar ana nufin idan kun kasance kun shiga cikin bulaguro, kamar wanda ya riga ya hau abin hawa, an shiga bulaguron, ba wai ana cikin niyya ba, an riga an shiga bulaguro. To shine ma'anar wa in kuntum ala safari, ma'ana kun hau doron bulaguron, kun tafi kuna cikin bulaguro. Kalmar as-safar ma'ananta mufaraqatul watan, shine mutum ya bar garinsu. Wasu malamai suka ce mufaraqatu mahallil iqama, mutum ya rabu da gurin da yake zaune. Dan in ce kalmar watan, ba kowa yake zaune a gurin da yake watan bane. Akwai wanda yana zaune gurin da yake watan, gari ne ginanne, akwai kuma wanda tashi yake yi ya kai can ya kai can. Daka mutum zai zauna a guri ko da ba zama na dindin ba, ba zama na dindindin ba. Daka zaka iya samun wani zai zo ya zauna a guri kwana 2 ya tashi ya koma wani waje, musamman irin masu yawon nan na kiwo da soya da zango nan, su tashi ba su da gari zaunanne. To kaga idan aka ce watan sai zamo kenan kalmar bata kunshe su ba. Da haka ta'arifi wanda yake shine mafi kyau ta kalmar as-safar, wato shine wato mutum ya bar inda yake, mufaraqatu mahallil iqama, fiye da kace mufaraqatul watan, kace mufaraqatu mahallil iqama, mutum ya bar gurin da yake zaune, ko gari ne ko ba gari bane, to shi ake cewa bulaguro. To wannan mufaraka din za ta iya zama doguwa wanda za a kira shi da suna safaran tawil, ko ta zama gajera wanda za a kira shi da suna safaran qasir, gajeren bulaguro, amma kowanne dai sunansa bulaguro. To in kun samu kanku a cikin irin wannan, wa in kuntum ala safari, idan kun kasance akan bulaguro, walam tajidu katiban, Kuma sai ba ku samu marubuci ba, yaktubu bainakum, da zai rubutu a tsakaninku. Wannan kamar abin da ya gabata ne, ana buƙatuwa zuwa gare shi ne idan har an yi mu'amala ta bashi. Kenan ba ambaci bashi ba tun da ka riga ka san shi. An ce kawai in kuna cikin bulaguro ba ku samu marubuci ba. Marubuci akan me? Akan bashi. An gane, kamar Allah ya ce wa iza tadayantum bidaini ila ajalin musamman falam tajidu katiban farihanun maqbuda. Kenan ana maganar idan kuna cikin halin bulaguro, mu'amalan bashi ta hada ku, ba ku samu marubuci ba, to sai a bayar da jingina. Sai zama ma'anarsa shine wannan: wa in kuntum ala safarin wa tadayantum bidainin ila ajalin musamman wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Idan kun kasance a cikin bulaguro, wa tadayantum bidainin, kuma kuka kulla mu'amala ta bashi, ila ajalin musamma, zuwa ga wani ajali da aka ambace shi, an riga an kayyade lokaci, zan biya lokaci kaza, sai dai walam tajidu katiban, ba ku samu marubuci ba, to menene mafita? Farihanun maqbuda, sai a bayar da jingina da za a karɓe ta. Faɗin Allah ta'ala da ya ce farihanun maqbuda, a nan akwai kira'o'i guda biyu da malaman kira'a suka yi. Kira'a ta farko shine farihanun tare da yi wa ra'un ɗin kasra da kuma yi maha'un ɗin madda, kamar da malam ya karanta, wanda ita ce ƙira'ar jumhur. To sannan akwai wata ƙira'a faruhunun, faruhunun maqbuda, tare da yi wa ra'un ɗin damma da kuma shi ha'un ɗin ba tare da madda ba, wadda ƙira'a ce ta Ibn Kasir da kuma ƙira'a ce ta Abu Amr, Ibn Kasir da Abu Amr. Shi yasa in an zo rubutawa sai a rubuta tare da alif a cikin Alkur'ani domin ya inganta a iya karanta shi da kowace kira'a, ko waccan ko wannan. Da haka sai zama ma'anan farihanun ay fa alaikum ruhunun. Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda, ay fa alaikum ruhnun ko rihanun maqbuda, ko kuma falwasiqatu ruhnun ko kuma rihanun maqbuda. Akan wannan sai kasance ko dai ya zama kalmar farihanun mubtada ne, khabar ɗinsa mahzuf ne, sai ka kaddara shi fa alaikum rihanun. Kenan rihanun shine mubtada muakhar, ya kasance fa alaikum shine khabar ɗin muqaddam. Ko kuma ya kasance khabar ne, mubtada ɗinsa mahzuf ne, sai ka kaddara shi fal wasiqatu rihanun. Da haka abinda zai gamsar, abinda zai zama wato zai gamsar da shi wancan har ya iya bayar da bashin shine rihanun, a bashi jingina. Fal wasiqatu rihanun maqbuda, sai zama jumlar fi mahalli jazmin ce, jumlar farihanun maqbuda fi mahalli jazmin ce ala annaha jawabu shartin, jawabu shart. Gaba ɗaya jumla ce akan matsayinta na jawabu sharaɗin da aka buɗe ayat da shi. Da an buɗe ayat da wa in kuntum ala safarin, kaga nan sharaɗi ne. Farihanun maqbuda sai zama fi mahalli jazmin ne, wato ainihin a matsayin jawabu shart. Sai aka haɗa jawabin da fa'un, aka ce farihanun, farihanun maqbuda, saboda jumla ce ismiya. Idan jawabu shart ya zanto jumla ce ismiya, to akan haɗa shi da fa'un, kuma wannan wujuban a Larabci dole ne sai an sa masa fa'un. Akan iya share fa'un ɗin a wasu lokuta, amma wannan in an yi haka sai ya zama an samu shuzuzi a Larabci, ko kuma idan larura ta tilasta mawaƙi, to yakan iya share fa'un ɗin ya bar shi ba tare da ya sa fa'un ɗin ba, kamar yadda Hassan bin Sabit ya yi radiyallahu anhu a lokacin da yake rera wani baiti, yake cewa man yaf'alil hasanati Allahu yashkuruha wa sharru bisharri inda Allah mislani. Yake cewa man yaf'alul hasanati Allahu yashkuruha, ce duk wanda ya aikata aikin kirki to Allah zai gode ma wannan aiki nashi. Wa sharru bi sharri inda Allah mislani, shi kuma sharri da sharri a wajen Allah daidai suke. Allah yakan saka maka da sharri babu ƙari. In kayi sharri ɗaya sai a saka maka da sharri ɗaya, in kayi 10 a saka maka da sharri 10. To kaga da yazo bai ce fallahu yashkuruha ba, amma a ka'idar Larabci kamata ya ce man yaf'alil hasanati fallahu yashkuruha, haka ya kamata. Duk wanda ya aikata ayyukan alkhairi to Allah yakan gode wa wannan aiki na alkhairi da ya aikata. Amma larura ta waƙe, idan ya sa fa'un ɗin baitin zai karye, da haka sai ya share wannan fa'un ɗin. Da haka amma wannan ala sabilid darura ne, akan yi haka idan larura ta tilasta mutum ya yi haka, ko kuma ta fuskar abin da ya shafi shuzuzi. Allah ta'ala ya ce farihanun maqbuda, sai a bayar da jingina da za a karɓa. Kalmar rihan jam'u rahan ne, arrihanu jam'u rahanin ne, shi kuma arrahanu A lugar Larabci shine alhabsu, shine tsare abu, shine ma'anan arrahnu, tsare abu. Daga nan ne aka samu faɗin Allah ta'ala, kullu nafsin bima kasabat rahina, kowace rai game da abin da ta aikata rahin, ai mahbusa bima amilat, kowace rai za a tsare ta game da abin da ta aikata, za a tsare ta akan abin da ta aikata. Sai ya zama rihanun, ma'anansa a lugar Larabci shine alhabsu, tsarewa, shine a tsare abu, ma'ana a baka wani a jingina da zaka riƙe ta ka tsare ta a hannunka. To wannan mu'amala ta bayar da jingina tun kafin zuwan musulunci mu'amala ce da ta yaɗu a tsakankanin Larabawa. Larabawa suna yin wannan mu'amala ta bayar da jingina. Don haka idan mutum ya ɗauki wata hamala, ya ɗauki wani nauyi a kansa, ko wani ya yi wani abu sai ce shi ya ɗauki nauyin a kansa, shi zai biya, to akan ce ya bayar da jingina don a samu tabbas tun a lokacin jahiliya. Ko kuma wata diya idan ta faru, to akan karɓi jingina akan wannan diyar kafin a biya. To wani lokacin ma sukan bayar da jingina da 'ya'yansu, mutum ya bayar da 'ya'yansa ko ɗansa jingina, wani ya bayar da mai matarsa jingina, wani ya bayar da sarkinsu. Akwai lokacin da ake bayar da wani sarki daga cikin sarakuna a matsayin jingina, wanda duk a jahiliya ta faru. Al'a'asha ya ce yana bayar da labari lokacin da sarki Kisra ya buƙaci su bayar da 'ya'yansu a matsayin jingina. To sai ke rera wani baiti yake cewa alaitu la utihi min abna'ina ruhunan fanufsiduhum kaman qad afsada. Yace na yi rantsuwa, alaitu na rantse, Allah utihi min abna'ina ruhuna, ba zan bashi wani jingina daga 'ya'yanmu ba, fanufsidahum, domin mu lalata su, don yin hakan zai zama sababin mai su lalace, kaman qad afsada, kamar wanda suka lalace, zuma za su lalace kamar sauran da suka lalace. To kaga a nan ashe a wani lokacin sukan buƙaci har ka bayar da 'ya'yanka ko ɗanka a matsayin jingina idan ta kama. Abdullahi bin Hammam as-Saluli shi ma yake cewa falamma khashitu azafirahum najautu, falamma khashitu azafirahum najautu wa arhantuhum malika. Yace a lokacin da na ji tsoron azafirahum, yayi amfani da kalmar akahe amma yana nufin makamai. Yace lokacin da na ji tsoron makamansu, ya ce najautu, sai na tsira, wa arhantuhum malika, sai na ba su jinginar Malik. Malik wani shugaba ne daga cikin shugabanninsu, sai ya bayar da shi a matsayin mai jingina a gare su, suka bayar da 'ya'yansu jingina. Ga hadisin Ka'ab bin Ashraf wanda Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, wanda yake cewa Muhammad bin Maslama, irhanuni abna'akum, ku bani 'ya'yanku jingina. Hadisi ne na Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu. Amr bin Dinar yake cewa sami'tu Jabiran yaqulu, na ji Jabir yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam malli, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam malli Ka'ab bin al-Ashraf. Amr bin Dinar yake cewa na ji Jabir dan Abdullahi sahabi ne, yake cewa manzan Allah wata rana ya ce wa zai je ya ji da Ka'ab bin Ashraf bin al-Ashraf. Ka'ab bin al-Ashraf wani mawaki ne daga cikin wato Yahudawan Banu Nadir. Wasu suka ce babansa daga kabilan Tayyi yake, mahaifiyarsa ce ba Yahudiya wadda take ba Yahudiya ce cikin Yahudawan Banu Nadir. To da annabi ya zo ya yi sulhu da su akan a zauna lafiya, kar kowa ya takali wani, kar kowa ya cutar da wani. To shi mawaƙi ne, yana waƙe-waƙe yana cutar da manzan Allah, kuma yana ziga Qurayshawa akan su zo su yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi, yana cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan kuma an yi waccan yarjejeniyar. To shine annabi ya ce wa zai je ya ji da shi, fa innahu aza Allah wa rasulahu, saboda ya cutar da Allah da manzansa. To sai Muhammad bin Maslama yake tambayar annabi, a tuhibbu an aqtulahu, so kake in je in kashe maka shi? Qala na'am, annabi ya ce eh. Kala sai ce eh zalli, ya ce fala aqul, kai min izini, fala aqul ko zalli an aqula shay'an, a ruwayar Bukhari, kai min izini in ce wani abu, ma'ana ya faɗi abin da ba gaskiya ba, tunda fage ne na yaƙi, yaƙi kuma ɗan zambo ne, ƙarya tana iya halatta irin wannan yanayin. Ya ce to annabi ya masa izini in ya je zai gaya masa abin da ba gaskiya ba ne don ya samu ya ciwo kansa. Annabi ya ce masa ƙul, ka je ka faɗa. To shi da ya zo ya ce daman mu mutunan nan, yana nufin manzo Allah, ya zo ya ishe mu, duk kullum a kawo kaza, a kawo sadaka, ya ishe mu da karɓan sadakoki a hannunmu da sauransu, duk mun talauce. Da haka na zo wajenka ne ina son ka bani wato bashi, Ka bani abinci, sai daga baya zan kawo maka kuɗin. A ruwayar Muslim ya ce ina son ka bani wato ausiki ɗaya ko ausiki biyu na abinci, daga baya zan kawo maka kuɗin. To shi da sai yake ce masa, to ai mun riga mun gaya muku, ku ne ba ku ji ba. Idan haka ya ce irhanuni nisa'akum, yanzu dai ku kawo min matan ku jingina sai in ba ku abinci. Sai ce ya za mu kawo maka matan mu jingina alhali kai ne mafi kyan Larabawa? Sai ce eh, haka ne, haka ne, to ku kawo min ƴaƴanku. Irhanuni abna'akum shine mahallu shahid, ku kawo min ƴaƴanku a matsayin jingina. Shi da ya ce to ai wannan ba zai yiwu ba, dai in mun bayar da su a matsayin jingina za a yi ta yi musu gori a ce saboda sa'in abinci mun ba da ƴaƴanmu jingina. Yanzu dai za mu kawo maka makamai a matsayin jingina. Ya ce ya yarda. Ya to zan zo in kawo maka makaman da daddare. Da daddare ya zo ya sallama masa, zai sauko, matan ta so ta hana. Ya ce a ai wane ne, Muhammad bin Maslama ne. Aka ce ya zo tare da wani ana ce masa Abu Na'ila. Shi Abu Na'ila din sun sha nono guda ma din da Ka'ab bin Ashraf, dan uwansa ne minar rada'a. Ya ce ai wancan dan uwana ne minar rada'a, kake ji tsoro, ba komai. Ya ce mutum mai daraja in an kira shi bai kin saukowa, saukowa yake. Shi ne ya sauko. Ya ce dama in ya zo mutum ne dama baya rabuwa da turare. Ce zan kama kansa in shinshina, in ce zan shinshini kansa saboda ƙanshin turarensa yana min daɗi. To idan kuka na riƙe kansa da kyau, to kawai shikenan ku kai masa sara. Shine da ya zo ya ce masa kai, wannan turare naka da ƙanshi yake. Ya ce me zai hana ni da nake aure da mafi ƙanshin mace a cikin Larabawa? Ya yi ziga matarsa. Ya ce to za ka bani dama in shinshini kanka? Ya ce bismillah. Shi da ya kama kan wurin ya shinshina, ya samu ya ci kwikwi gashin da kyau, ya riƙe shi, ya ce to gare ku. To shi da suka kai masa sara, suka kashe shi. To an ce su biyu ne, amma a ruwaya wadda ba ta Amru bin Dinar ba aka ce wanda suka zo tare da shi akwai mutum uku: akwai Abu Absin bin Jubair, akwai Alharis bin Aus, akwai kuma Abbad bin Bishr. Su uku suka zo tare da shi wadda ainihin suka kashe shi. To kaga meye muhallin shahid anan? Suna karɓan jingina hannun 'ya'ya a lokacin jahiliya, har kuma zuwa musulunci wato ainihin suka ci gaba da yin wannan, sai abin da dokokin da musulunci ya sa wanda za mu ji insha Allah. To sai dai a istilahi na malaman fiqihu, idan aka ce rihan, ya aka ce jingina, suka ce ma'anansa tawsiqatu dainin bi ainin, tawsiqatu dainin bi ainin, a samu amintuwar bashi da wata dukiya da za a riƙe, wata kaddara da za a riƙe. Yumkin istifa'uhu bi ba'dihi, yumkin istifa'uhu aw bi ba'dihi minha aw min ba'diha. Wannan sai an yi sharhi mutum zai gane. Wato mutum ya karɓi jingina, jinginar da za ta iya biyan bashin, ko kuma za ta iya biyan bashin har ta yi saura, ko kuma ya zama za ta biya wani ɓangare na bashin. Wanda shi ne abin da ake cewa jingina. Misali, Zaidu ya karɓi bashin miliyan 1 a hannunka, miliyan 1, to sai ya baka motarsa a matsayin jingina wanda kudinta miliyan 1 ita ma. An gane ko? Kudin motar miliyan 1. Yanzu abin da ya bayar jingina ya yi daidai da me? Da bashin da aka bashi. Ya yi daidai da a bashin da sai wannan ya zama yumkinu istifa'uha kenan, abin da ya bayar zai iya yiwa a biya bashin da shi. Amma idan ya karɓi bashin miliyan 2, ya bashi motar miliyan 1, yanzu kaga motar ba za ta biya mai bashin duka ba, amma za ta biya wani ɓangare na shi. To haka kuma idan ya karɓi bashin wato miliyan 2, wato ya karɓi bashin miliyan 1, ya bashi motar miliyan 2, yanzu kaga jinginar da aka bayar ta fi bashin, kenan za ta biya bashin kuma har ta yi saura. To kowanne nan aka bayar ana iya ce masa mai, ana iya ce masa jingina. Kowanne aka biya aka bayar ana iya ce masa jingina. Jingina za ta iya zama daidai da abin da aka karɓa, za ta iya zama tafi abin da aka karɓa, za ta iya zama kuma ƙasa ga abin da aka karɓa. A nan za mu fahimci cewa idan mai jingina, wanda ya bayar da jingina da wanda ya karɓi jingina suka yi saɓani a wajen gwargwadon jinginar, to akan yarda da maganar wanda ya karɓi jinginan ne. Ya ba shi jingina ta aba kaza, bayan lokaci an zo wajen a warware sai ce ai aba kaza ne na baka, shi kuma ya ce a'a kaza ne ka bani. Suka yi jingina, suka yi saɓani wajen gwargwadon abin da aka bayar na jingina. To za a karɓi maganar wanda aka ba wa jinginan ne, shi za a karɓi maganarsa a haɗa masa da rantsuwa. Sai fa idan wanda ya bayar da jinginar ya zo da shaida, Idan wanda ya bayar da jingina ya kawo shaida, to sai a yi amfani da shaidar da ya kawo. Amma in bai bayar da shaida ba, to magana ita ce maganar wanda ya karɓi jingina, shi za a yi da maganarsa a haɗa masa rantsuwa. In yayi rantsuwa shikenan, sai a yi aiki da maganarsa. Amma idan bashi ne suka yi saɓani a kansa, bashi ya zo biya sai ya ce ai kaza na baka, ya ce a'a, ni kaza ka bani, to za a yi da maganar wanda ya karɓi bashin ne a nan, shi ma kuma a haɗa masa da rantsuwa, sai in wanda ya bayar da bashin ya zo da shaida. Idan wanda ya bayar da bashin ya bayar da shaida, to shikenan. In ko bayar da shaida, to magana ita ce magana wanda ya karɓi bashi, sai dai a haɗa masa da rantsuwa. In ya rantse, to shikenan, maganar da ya faɗa ita za a yi aiki da ita. Da haka wannan shi da abin da malamai suka ta, domin a wanda abin yake hannunsa, to shi da zai fi kiyaye ko nawa ne. Wanda ya riƙe jinginar, to shi zai fi kiyaye me aka bashi. Haka kuma wanda ya riƙe bashin a hannunsa, shi zai fi kiyaye wato ainihin nawa nawa ya karɓa. Shi yasa in aka samu saɓani, wanda abin yake hannunsa, in akan jinginan ne aka samu saɓani, to wanda jinginar take hannunsa shi za a yarda da maganarsa a haɗa masa rantsuwa. In akan bashi ne aka samu saɓani, to wanda ya karɓi bashin shi za a yi aiki da maganarsa a haɗa masa da rantsuwa. Sai dai idan wancan ya kawo shaida, to sai a yi aiki da wannan shaidar, wato ainihin a bashi gaskiya. Allah ya ce wa in kuntum ala safarin falam tajidu katiban farihanun maqbuda. Kuma idan kun kasance a cikin bulaguro sai ba ku samu wanda zai muku rubutu ba bayan kun yi mu'amala ta bashi, to farihanun, ku karɓi jingina ko a bayar da jingina, ko kuma abin da zai amintar da ku shine jingina maqbuda, wanda za a karɓa, ay yaqbiduha man yatawassaqu biha, wanda zai sami amintuwa shi zai karɓi jinginar, wanda zai, wato wanda zai bayar da bashin shi za a ba wa jingina ya riƙe. To wanda zai karɓi jinginar da Larabci ana kiransa murtahin. Kenan sai mu samu abubuwa guda huɗu a nan: mu samu rahin, mu samu murtahin, mu samu rahnun, mu samu marhunun bihi. Abubuwa guda huɗu. Akwai rahin, shine wanda ya bayar da jingina. Akwai murtahin, wanda aka ba wa jingina. Akwai rahnun, ita jinginar. Akwai marhunun bihi, bashin da aka karɓi jingina saboda shi, wanda za a bayar da jinginan saboda shi. Kenan arrahanu shine al'ainu din, arrahin shine mu'tir rahan, almurtahin shine akhizur rahan, almarhunu bihi shine addain, bashi. Zai zama arkanur rahan guda huɗu ne, rukunnan jingina guda huɗu ne. A nan an yi ta'abiri da lafazin maqbuda, aka ce farihanun maqbuda, ba a ce farihanun taqbidunaha ba. Suka ce saboda a yi ima'i zuwa ga cewa ba dole sai wanda ya bayar da bashin ne zai karɓi jinginar ba, yana iya wakilta wani. Maqbuda, karɓaɓɓiya, ma'ana kowa ya karɓa, inda yardadde ne, amintacce ne, kuma ya zama wakili ne ga wanda ya bayar da bashin, to babu laifi. Farihanun maqbuda, jingina karɓaɓɓiya. An gane ko? Saɓanin inda an ce wanda za a karɓa, sai zama kamar wanda ya bayar da bashin dole shi ne zai karɓi jingina. Amma da aka ce maqbuda, sawa'un wanda ya bayar da bashin ne ko kuma wakilinsa ne, duka za su iya karɓar wannan jinginar. Allah subhanahu wataala bai yi bayanin kaifiyar karɓan ba, yaya za a karɓa, ɗauka za a yi a kai gida ko ya za a yi, Allah bai yi bayanin wannan ba. Da haka za a koma ne zuwa ga urfi. Me ake cewa alqabdu, qabdu shay, wane ya karɓi kaza, me ya karɓa a urfin ku? To da shi za a yi aiki a ce to wane ya karɓi jingina a hannun wane. Sai zama ma'anansa an yakuna shay'u fi qabdatil insani wa tahta saytaratihi, abin da aka karɓa na jingina ya zama ƙarƙashin hannun mutum, yana ƙarƙashin ikonsa da kulawarsa. A nan sai mun fahimci halaccin jingina a musulunci, dan Allah ya ce farihanun maqbuda. Sai dai akwai sharaɗi nan, an sa sharaɗi ce an kai wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban. Idan kuna cikin bulaguro kun ba ku samu marubuci ba, sawa'un bulaguran dogo ne ko gajere, wanda inda sunan shi bulaguro shikenan. Sannan abu na biyu kuma aka ce walam tajidu katiban, ba ku samu wanda zai yi rubutu ba. To shin wannan sharaɗin za mu lura da shi a shari'a, mu ce ba a karɓan jingina dole sai in a cikin bulaguro, ko ma a cikin bulaguron dole sai in an rasa marubuci? Sunna ta yi nuni zuwa ga cewa ba a lura da wa'annan sharuɗa. Sunnar Manzon Allah sallallahu ta yi nuni zuwa ga wannan. Ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Anas dan Malik, hadda Aisha ta arwaito shi daga gare ta, suna cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tufiya wa dar'uhu marhunatun inda yahudiyyin bi 30 sa'an min sha'ir. Manzo Allah ya bar duniya, silkensa yana matsayin jingina a hannun wani Bayahude da wato sa'i 30 na sha'ir da ya karɓa a matsayin abinci ga iyalinsa. Ya ba da silkensa na yaƙi A matsayin jingina. To abin da zai bayyana a fili, manzon Allah sallallahu a lokacin da ya bayar da wannan silke nashi a matsayin jingina, yana zaman gida ne, ba yana cikin bulaguro ba. Yana halin zaman gida ne ya bayar da wannan silke nashi, ba yana cikin me, ba yana cikin bulaguro ba. Wanda sai ya nuna da sunnar Manzon Allah a aikace ana iya karɓan jingina, ana iya bayar da jingina ko da ba cikin bulaguro ba. Shi yasa Imam al-Qurtubi yake cewa walam yaru an ahadin mana ar-rahna fil hadri siwa Mujahidin wa Dhahak wa Daud. Yace ba a ruwaito ba daga magabata wani ya hana bayar da jingina ko karɓan jingina a zaman gida in banda Mujahid ko Imam Dhahak ko Dawud az-Zahiri, su kadai ne suka ce dole sai in cikin bulaguro ne. Shi Imamu Dhahak ma ya ce kuma dole ko a bulaguran ma sai idan an rasa marubuci, in akwai marubuci to ba za a karɓa ba. Duka sun yi riko ne da zahirin wannan ayar, amma malamai suka ce babu hujjar da suka fake da ita a cikin wannan ayar, domin ita maganar kamar da Qurtubi yake cewa li'anna al-kalama wa in kharaja makhraja ash-sharti fal muradu bihi ghalibul ahwal. Ko da maganar an fitar da ita a mafitar sharadi, amma abin da ake nufi da ita galibin a halayyar mutane suna cikin bulaguro ne a wancan lokaci. Walaysa kaunur rahni fil ayati fi safar mimma yuhdharu fi ghairihi. Ba wai dan kasancewar wato jingina a cikin ayar da aka ambata cewa a cikin bulaguro, in ba a cikin bulaguro ne bai halatta ba, ba haka ayar take nufi ba. Da ake cewa an nassanta bulaguro, wa nassa min ahwalil uzri ala safarin alladhi huwa ghalibul a'zar. An nassanta bulaguro ne saboda shi ne uzuri mafi galibi a wancan lokaci, la siyama fi dhalika alwaqt li kasrati alghazw. Yace musamman a wancan lokaci saboda akwai yawan yaƙe-yaƙe, ko yaushe suna cikin bulaguro, shi yasa aka nassanta bulaguro. Yace wa yadkhulu fi zalika bil ma'ana kullu uzrin. Yace duk wani uzuri ta hanyar ma'ana da aka fahimta yana shiga ƙarƙashin wannan hukunci. Yace farubba waqtin yata'azzaru fihi al-katib fil hadar. Yaso da dama za a samu lokacin da za a rasa marubuci a cikinsa a zaman gida. Yace ka awqat ishtighalin nasi wa bil layli, kamar lokutan da mutane suke shagaltuwa, ko kuma a cikin dare bashi ya taso babu marubuci, ko kuma a ji tsoron wanda zai karɓi bashin ba zai iya biya ba. Ko da akwai marubutun, to ana jin tsoron wanda zai karɓi bashin ya zama ko ya saba cin bashi bai biya, to kana jin tsoron ka zo ka yi shaida ko ka zo ka rubuta a samu matsala, sai ka ki rubutawa. Kun gane ko? To kaga nan sai a karɓi jingina a hannunsa. Kaga in an karɓi jingina, kaga an samu aminci cewa dole zai dawo da wannan bashin. An fahimci wannan? Da haka wannan yana nuna zuwa ga halaccin jingina a zaman gida ko da ko akwai marubuci. Idan mutum ya ce to ita ayar za mu yi da ita, zahirin ayar ya za mu yi da shi, sai ya zamo amsar game da ayar, Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan suran ne ya ce idan an rasa marubuci, ko kuma ya ambaci wannan suran ne idza ta'azzara fiha al-katib, idan wato marubuci din yayi wahalan samu, sai ya zama mai haƙƙin wanda zai bayar da bashin zai buƙaci wani abin da zai amintar da shi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to ya karɓi jingina. Sai aka karɓi jinginar a matsayin wata sura, la ala annaha shartun lil hukm, ba wai a matsayin cewa ita sharadi bace a cikin hukuncin. Kamar a ce iza tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubuhu, idan kun yi mu'amala ta bashi zuwa ga wani ajali da aka ambace shi ku rubuta. Wa in kuntum fi safarin, idan kuna cikin bulaguro, walaysa indakum katibun farihanun maqbuda, idan ba ku da marubuci a cikin bulaguro to shikenan sai ku karɓi jingina da za a karɓe ta a riƙe. To kaga a nan sai ya kasance ba wai an nassanta ba ne ayar, ba wai tana ainihin nassanta cewa ta sanya sharadi ba ne dole sai ya bulaguro ne. Inda haka ne to ba za a samu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta saba ma wannan ayar ba, dan ba za su ci karo ba. Sai nuna cewa ashe an ambaci bulaguro ne dan shi da galibin halayyar da suke samun kansu a ciki, kuma shi ne galibin halayyar da ake rasa marubuci a ciki. In ana cikin bulaguro nan an fi rasa marubuci, tunda watakila kowa zuwa yayi an rasa marubuci. Amma in a zaman gida ne galibi ana samun marubuci. Amma ko a zaman gida ne idan aka samu kai a wani uzurin da ba za a samu marubuci ba, to ana iya karɓan jingina babu laifi. To faɗin Allah farihanun maqbuda, wato jingina da za a karɓa, me ma'anan alqabdu ɗin? Farihanun maqbuda aka ce jingina da za a karɓa. Wasu sun ce sai karɓan jinginan dole ne sai ya zama lazim, wato shi ne karɓanta a riƙe ɗin dole ne sai an karɓi jinginan ne sannan jinginan za ta inganta, sannan kuma lazim ne karɓa ɗin. Wasu kuma sun faɗi saɓanin haka, wasu ka ce a akwai luzum babu siha, Wasu kuma suka ce babu ko ɗaya, wasu kuma suka yi manganu guda biyu. A taƙaice dai akwai manganun malamai har guda huɗu wajen kalmar maqbuda ɗin nan, mai ake nufi da farihanun maqbuda, wanda idan muka zo karatu mai zuwa za mu tashi daga kan wannan maganganu na malamai da suka yi akan kalmar maqbuda ɗin nan, mai ake nufi, jinginar dole sai an karɓe ta ko ana iya wato kawai yin jinginar a ambace ta ba tare da an karɓa a hannu ba, sai daga baya a karɓa, ko da ba irin wannan. Insha Allah za mu yi bayani in mun zo karatu mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fiye. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.